Kakka yi wuturi in haka kake so, amma ka yi wani sashi tare da liman, ka je da niyyar gida zaka cika, to wannan baka kai ladan wanda ya tsaya aka yi shafa'i da wuturi tare da shi ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu ya ce man qama ma al-imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamul layla. Wanda ya tsaya tare da liman har liman ya juya, za a rubuta mai qiyamul layli. Zaka ya kamata mu fahimci haka, mu tsaya. Wanda bai zuwa masallaci ba, dole ba ne sai ka hito masallaci. A gida kana iya tsayawa da kai da iyalanka, ka tadda su ku yi sallah. Amma dai yin ta a masallaci tafi, domin sha'ira ce min sha'airil Islam, alamu ne mai nuna cewa wani wata ya shigo, wani lokaci ya shigo. Baka ga jiya da shekaran jiya da watan da ya wuce da satin da ya wuce, ai ba hito masallaci aka yi ba. Zaka yanzu lokacin ta ne na a yi masallaci. In ka hito aka yi da kai, tafi lada. Bancin sallah, karatun Alkur'ani. Watan Ramadana wata ne na karatun Alkur'ani, don shi Allah ya zaɓe shi ya saukar da Alkur'ani. Shahar Ramadana alladhi unzila fihi alquran. A ciki Allah ya saukar da Alkur'ani. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Don Allah ya zaɓe ya saukar da Alkur'ani, ya nuna watan yana da alaka da Alkur'ani fiye da sauran watanni. Don haka kakka kasance cikin wanda ba su karanta Alkur'ani cikin Ramadana. Allah kalla in baka iyawa ka sauke Alqur'ani so ɗaya, yana maka wahala in ka ce ka zauna sai ka karanta juzu'i ɗaya kafin kowace sallah, ka riga liman ka karanta fefa biyu, bayan sallah ka karanta fefa biyu. In ka yi haka salloli ka same su duka, kowace sallah fefa biyu ɗaya za ka karanta kafin liman, fefa biyu bayan liman, za ka sauke Alqur'ani kafin inda azumi ya yi kwana 30. Kaga da sauƙi. Don ka yi kasance kana yawan karanta Alƙur'ani, kana yawan karanta Alƙur'ani, kana yawan karanta Alƙur'ani. Ko fefa biyu kake karantawa, fefa biyu, ba feji biyu ba, fefa biyu kafin ka kasance kana karanta da yini, ya kasance ka karanta fefa 10, fefa guda, shafi biyu kafin liman ya zo, shafi biyu bayan an gama sallah, to za ka sauke Qur'ani. In ka karanta fefa biyu biyu, za ka yi sauka biyu a cikin watan Ramadan in dai azumi ya yi 30, domin juzu'i ɗaya feji 10 ne. In kana karanta kullum feji 10, to za ka karanta Qur'ani gaba ɗaya ka sauke. To ka yi ƙoƙari ka yi ta karantawa. A'a, akwai inda kai ba ka iya karantawa don baka kai can ba. Da inda ka iya zamna ka yi ta karantawa kawai. Ka samu da inda ka iya ka karanta, ka maimaita zuwa nasi, ka koma ka maimaita zuwa nasi. Abinda ake so ka karanta da yawa. Kowane harafi lada ɗaya, lada 10 gare. Harafin Suratul Baqara, harafin Suratul Fatiha, harafin Suratul Nasi. Zaka abin da ake so ka yi ta karantawa, ka yawaita karantawa. Ba dole ba ne ga wanda ke yi cikin sallah ko wanda ke yi wajen sallah ya kasance dole sai ya yi sauka. A'a, abin da yasa ka yi sauka don ka karanta komai, kuma magabata an rawaito suna saukewa. To amma in ka karanta wani yanayi, wani abin da ka iya, wani juzu'i 5 ka iya ko 10, ka yi ta nanata shi har ya fi ajza da a cikin Qur'ani, to kana da ladar sauka duk in ya kai wa'annan ajza. Amma dai kakka bari ayi ba da kai ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi bin Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril yana saukowa kowane azumi su yi mudarasar Qur'ani, ya karanta mai Qur'ani, ya gaya mai cewa wannan aya ga inda take, ga yadda ake karanta wannan aya, a sa wannan sura kafin wannan sura, a sa wannan aya cikin wannan aya cikin wannan sura, wannan aya ta shafe wannan aya. Daga nan malamai suka samu wannan tafsirin da aka yi cikin Alqur'ani, a gaya mutane cewa ga bayanin Qur'ani, ga abin da ayoyi suka kunsa, ga abin da Allah ke nufi da wannan aya. Ina ke samun shi? An same shi asali cikin wannan hadisi. Bayan haka, abu na gaba shi ne sadaka. Watan Ramadana wata ne na sadaka. Har yanzu wannan hadisin na Sahih Bukhari, Abdullah bin Abbas yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Annabi sallallahu ya fi kowa kyauta, ya fi kowa baiwa. Wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Lokacin da ya fi kowane lokaci baiwa shine cikin Ramadana, hina yalqahu Jibril, lokacin da mala'ika Jibril ke haɗuwa da shi, fa yudarisuhu alquran, sai su yi mudarasa Qur'ani, ya karanta ma Annabi, Annabi ya karanta. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke haɗuwa da Jibril, ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala, ya fi iska wanda ake sakowa alheri. In iska ya zo, ko ni kyautar mutum yanzu in yana bai, in aka ce wannan bai da rai, yana iya hana ma wannan don kaza, ko wannan bai da rai, ko wannan dutse ne. Amma in iska ya bugo, da mai rai da mara rai, da na tsaye da na zaune, da musulmi da wani, shi iska kowa ba yake yi. Sai aka siffanta kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallam da iska wanda aka sako, kyauta ta da yake cikin Ramadana. Sai aka cikin Ramadana kowa ya tabbata ya yi sadaka. Ta kasance cikin masu dibin ina masu bai, ina ka sadaka. Kowa ya yi sadaka, ko kana da shi da yawa ko kana da shi kaɗan.
Ni Annabi sai ya ce fattaqullaha walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron fattaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino. A raba dabino biyu, rabi ya kasance shi ke kan mallaka, to kai sadaka. Kakka ce sai wani da adda babban kuɗi, sai wani da adda manyan kuɗi. A'a, ka mallaki abin da ya kai dabino? A ko dabino ɗaya ba mallaka ba. To ka mallaki rabin dabino? Eh, na mallaki rabin dabino. Sai aka ce ka ji tsoron wuta ko da da rabin dabino ne. Ban samu ko rabin dabino ba. Sai aka ce fa bi kalimatin tayyiba, to ka dinga gaya mutane magana mai daɗi. Duk inda ka zauna ka dinga gaya mutane magana mai daɗi, ka kama bakinka cikin azumi da gaya mutane babbakun maganganu, shi ma sadaka ne. Gawa ga wanda bai samu rabin dabino ba. Ko wata sadaka daban bai yiwa ka aji miliyoyi ka zo ka dinga saka faɗa mutane magana mai kyau, ka samu lada, amma dai ba ta sadaka ba, ta sadaka ba, ta sadaka kai ana son ka ba da sadaka ne, ka cire ka bai. Liyunfiq zu sa'ati min sa'atihi, wanda ke da yalwa shi abin da ake so ya ciyar daga yalwar da Allah ya yi mai. Don haka mu tabbata mun yi sadaka ko da da ne. Sadaka tana maganin wuta. Sadaka cikin Ramadana, kila wani yana da ikon ya yi sadaka da dabino ɗaya kullum. Tun kana da ikon kai sadaka da dabino ɗaya kullum, ka ƙi, ka yi sakaci. Wani ma yana da ikon ya yi sadaka da kila kullum sachet wata guda kullum. Wani yana iya haɗa sachet wata ɗaya da dabino ɗaya kullum har azumi ya fita. Gwargwadon abin da kake iya yi. Wani ma jikan ruwa yake iya kawowa. Ba dole sai ka kawo lokacin shan ruwa ba. Yanzu irin inda ake sallar tarawihi, inda irin ake sallar tahajjud, inda ake itikafi, mutane na tsananin neman ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus sadaqati saqyul ma, mafi girman sadaka ita ce shayar da ruwa. Akwai kuriza gidanka da suke ɗaukar leda guda ta ruwa, sai ka sa. In ka tashi zuwa sallar tarawih ka ce a kai mutane su sha. Za ka ga da mutane ke tarbibin su. Suwa ne? Muminai ne wanda suka fito su yi sallah cikin Ramadana, suna bauta Allah, ka shayar da su ruwa. In Allah ya anshe su, ka san iyakar fallar da za ka samu da ladan za ka samu. Ka zo da dabino ka raba wa mutane. Akwai mutanen da shan ruwa ke kama su a traffic, kila kai ma kana cikin su, ya kasance cikin motar ka ko cikin aljihunka akwai dabino. Kaga mutane ga sunan sun yi cunkoso a randa ba lokacin shan ruwa, sai ka ba su su sha, su ji daɗi, ka faranta musu rai, kuma ka yi sadaka da rabin dabino. Annabi sai ce ka ji tsoron wuta. To yanzu kila ka ba wani dabino uku, ka ba wani dabino biyar, ka ba wani kullun dabino ɗaya. In ka yi da kyakkyawan niyya, ba da kyamara ba, ba da don a ɗauko a faɗi ba, ka yi da ba don ka zo ka gaya wa mutane ba, ka yi da kyakkyawan niyya, baka san abin da Allah zai ansa ba, kuma baka san mi Allah zai yi ba. Akwai lokacin da yi da kyamara ba laifi ba ne, kila saƙo ne na wasu suka baka kake so ka bai domin jama'a su gani, kila domin ka kwaɗaitar da wasu ne. Wanda ya yi da kyamara da wanda ya yi da kyamara ba, ba shi ke nuna don Allah ko rashin don Allah ba. Don Allah ko rashin don Allah cikin zuciya yake. Wani dalili ya sa kai? In tubdu sadaqati fa ni'ma hi, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. In kun ka bayyana da sadaka, ma dalla da ita. In kun ka ɓoye kuka ba talakawa, shi yafi alkhairi. Zaka wata yana koma daga niyya ne, daga niyyar sa kai ne, daga niyyar sa ka bayyana. Wata sadaka bayyana ta ake, wata kuma ɓoye ta ake. Amma dai kakka yadda azumi ya fita kai kai ka neman inda aka sadaka, daga gidan Alhaji wani zuwa gidan Alhaji wani, daga masallaci kaza zuwa masallaci kaza, kai baka da naka rabo na a ce kai kabbai. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mai kuɗin su da talakan su, mai shi da mai babu, kowa sai da yayi wakafi, kowa ta tileke. Ba ma irin wannan sadaka ba fa ta ka bai, a'a, shi sadaka sai gani in ya rasu to mina ne za a ce an tuna yana samun lada, sai lada sai na kai mai. Qur'ani ne ya rubuta da hannu ne wanda ya bari ana karatu, ko masallaci ne ya gina, ko wasu mutane ne ya koyar, ko wani abu ne ya yi, ko wata rijiya ce ya gina. Kowane sai da ya tunanin ni zan yi in ne rasu. Yanzu da za ka tare masallacin nan ka ce kowa in bai wata sadakatul jariya ba ko ta rijiya ce zuwa masallacin nan zai rasu, kowa zai iya guda 10, da mai sai da roba roba ne, da mai sai da waya kai, da mai tafiya ya ko ya samu. Amma mutane in ka bari haka, ana iya har mutum ya mutu yana wata ran zan yi, wata ran zan yi, wata ran zan yi. To ka waƙa ka kiyamul laili, ka kokarta ya kasance kayi sadaka yanzu kana da rai, sannan kuma kayi sadaqatul jariya wadda zaka bar ma kanka. Mafi lokacin da ya kamata kai tunanin sadaka shine cikin Ramadan. Cikin abin da ake cikin Ramadana shine sauraren karatuttuka na Alkur'ani, sauraren wa'azuzzuka, sauraren tafsirai. Don haka wayan nan taka ka tuba ga Allah. Na ga yau wanda ya tuba ga Allah ya goge wasu abubuwa cikin waya ta, ya ce wannan abubuwan sun fita saboda Ramadan.
Kiɗe-kiɗen da a ciki ka goge su in kai ma'abuci shan kiɗe-kiɗe ne. Wasu abubuwa da ba su da kyau ka goge su. Daga yau ka yi ban kwana da waɗannan abubuwan. Ramadana ya shigo, kar ka shigo cikin masallaci da kiɗe-kiɗe cikin aljihunka. Ka shigo cikin masallaci da wasu abubuwa da ba su da kyau cikin aljihunka, ka goge su, saboda wayarka kullum tare da kai take. To idan kasance cewa ga Ramadana ya zo, kana sallah, kana kuka, kana roƙon Allah, kuma ga abubuwan da su kansu suna hana kila mala'ika rahama ya kusa gare ka, ko mala'ika ya karɓi ibadarka, ko kaga kawa kanka da kanka, wanda wannan ba daidai ba ne. Don haka ya kamata mu kula, duk dai abin da ake so a yi ƙoƙari a koma zuwa ga Allah. Cikin abin da ake cikin Ramadana mai lada akwai umra ga wanda Allah ya hore ma. In dai Allah ya hore ma, komi tsadar ta, ka yi umra cikin Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-umratu fi Ramadana ta'dilu hajjatan mai. Annabi sai yana tafiya ya haɗu da wata mata, ya ce me hana ki yi ki tafi da mu mun tafi hajji, me hana ki yi hajji? Ta ce mai ya Rasulullah kaza, ta bashi uzuri. Sai ce in kin samu dama ga Ramadana ki je ki yi umra, domin umra da Ramadana maimakon hajji take tare da ni, hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai haka wanda ya samu yake iya zuwa umra, ya je ya umra, ya taimaki bayin Allah. Yanzu mun karanta ɗazu, Annabi sassan ya ce muna fattaqullaha walau bi shiqqi tamra wa man lam yajid fa bi kalimatin tayyiba. Ka ji tsoron Allah ko da ka ji tsoron wuta, fattaqun nar walau bi shiqqi tamra. Ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne, wanda bai iyawa da kalma mai kyawu. Yanzu mutum a unguwarsu ya taimaki wasu bayan Allah, ba dole sai ka sani ba, ba don ka aka yi ba, ba kai ne mala'ika Jibril ba, ba kai ka rubutawa ba, ba ka ƙara babu komai, ba ka san ya taimaki wasu ba, ba dole sai ka sani ba. Kuma ya tafi umra, kai ba ka taimaki kowa ba, ko shi tamra sai ya kasance kalmar ɗayi ba a samu ji suwa ne sun kwashe sun tafi umra, ga talakawa bai ba su ba. Kai ba a samu kalmar ɗayi ba, kalmar sayyi'a aka samu gare ka, kuma kai baka ba da abin da ya kamata ka bai ba. Kai baka ba da abin da ya kamata ka bai ba, kai baka yi sadakan nan ba da aka ce walau bishi. Kila kana da waya, kila kana da ₦100, kila ka mallaki ma ₦1000, amma baka ci da kowa ba. Amma yanzu su ka wani kai don me zai tafi inda Annabi ya ce in yayi umra kamar babu wanda ya saka kawa mutane hisabi, babu wanda ya saka gwada mutane kaza. In kai kana ganin da ya tafi umra, in kana ganin da ya tafi umra da ya ba talakawa kuɗin nan, to ina tabbatar maka tahiya umra ya fi mashin ɗin nan da kake, ya fi wayar da kake da ita. Shi nesa ba kusa ba, mutum ya ce umra a lahira Allah ya ce na baka ₦2 miliyan, mi kai da su? Ya ce ya Allah, umra ni tafi da su. Kai kuma na baka miliyan 2 da su, ka ce roba roba ni da su. Don Allah wa ya fi samun lada? To kai wani ya ba da miliyan kaza ya tafi, kuma kana da roba roba, ba sai kai sadaka ba, kuma ka soki wanda ya tafi umra. Sai wani mai ta'alimi ya ce wa jununu fununu, kai kuma a wani fanni kake cikin jununu din? Kai yanzu kana da waya fa, wata isa ka sai shekara an ce inda Allah a ce da wanda ya umra da wanda ya riƙe waya wani inda Allah, kai baka haɗawa. To sai wani ɗauki nashi kuɗin shi ya tafi umra, kai kuma ka sai waya, kuma ka tsaya kuma kana gulma ce wai wane wai ya ɗauki kuɗi ya tafi umra, wai bai ba talaka ba. Kai kuma ka ɗauki kuɗi ka sai waya, ka ɗauki kuɗi ka sai tufafi kala uku, ka sai hula kala biyar, ka sai kaza, duk baka ba talaka ba. Ka ɗauki kuɗi ka ma yi ɗinkin sallah. Wai ya gaya maka ɗinkin sallah ya kai fallar sadaka cikin azumi? Ko kaɗan bai kai ba. Sadaka cikin azumi ta zo cikin nasosa, ta zo cikin nasosa. Ina ka samu inda za ka yi ɗinkin sallah cikin waɗannan nasosan? Ba ka da shi kamar yadda ka samu na sadaka. Amma sai ka zo ka aje kuɗi ka yi ɗinkin sallah, kai baka taimaki kowa ba. Ka aje kuɗi haka ɗinkin sallah, ka sai ma takalmin sallah, takalmi, ka sai sabbin takalmi saboda sallah, sannan ka soki wani ya tafi umra. Wallahi ya fi ka nesa ba kusa ba. Wanda da ɗaukar kuɗi ne ya tafi umra ya fi wanda ya yi sai takalmin sallah, ya ɗinkin sallah, ya sai hullar sallah. Saboda ita umra nasi gare ta, Annabi sai ya ce wanda ya umra cikin Ramadana kan wanda ya haji tare da ni. Ka kawo waje guda da aka ce ka sai takalmin sallah. Babu. Kawai kawa ce kake so ka yi, ka yi selfie, ka yi ta idi da kai, kowa ya kasa. To kai baka yi sadaka ba, ka sai takalmi, wani ya tafi umra kuma ka ga laifi ne. To in kai haka baka yi adalci ba, kuma ba a samu wancan kalimatu tayyiba ba, shine mataki na ƙasa. Zaka mu ji tsoron Allah, kowa kowa ya gyara tsakanin da Allah, mu kare bakinmu daga makwabtanmu da ƴan uwanmu da mutane da muka sani wajen gaya musu maganganu da ba su dace ba.
Fa man lam yastati, annabi ya ce fa bi kalimatin tayyiba. In ka kasa, to ka faɗa ma mutane magana ƙwarai, ka kyautata musu zato. Wani bai sadaka ba, ƙarya kake yi, baka sani ba. Allah bai sa shara'i ba sai kai ka san in wani yayi sadaka. Don haka don baka sani ba, jahilcin ka bai hana mai komai. Cewa kai baka san yayi ba, babu wanda ya neme ka ya kasance shaidu gare shi. Allah ya sa mu gane. Abu na gaba shine tuba. Mun shekarto muna zunubi, mun shekarto muna sabon Allah, da wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba, da ƙarami da babba. Cikin mafi girman zunubin da muka yi shine wanda ke tsammanin shi bai yi zunubi ba, wanda ke ganin shi mina na yayi yau. To kaga kana cikin wanda yake na kabira mujrimiha. To an shekaro ana haka, in Ramadana ya zo, magabata sai su aji komai, sai su tuba ga Allah, sai su koma Allah. Jifa magabata in Ramadan ya zo, duk da karanci karanci ajiyewa suka su komo karatun Qur'ani, tafsirin Alqur'ani, a koma zuwa ga Allah, a aji komai a dawo, ya kasance cewa an koma zuwa. Don shi wanda yake aiki ya samu hutu, yana ɗaukar hutu, ya ɗauki hutu na cikin Ramadana domin ya keɓance lokaci mai tsawo yana waɗannan ibadun da muka faɗi. Tuba da kuma ga Allah yana cikin abin da ake cikin Ramadana, kuma mun yi daidai da ayoyin da za mu tashi yau, ayoyin da ke kira mutane zuwa ga su tuba su koma ga Allah. Za mu karanta mu ji me saƙon waɗannan ayoyin zuwa gare mu. Bismillah.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Mun ɗauko wannan suratul Zumar, mun ɗauko ta, mun yi wani sa farkonta. Na gaya muku sura ce ta Makka, kuma sha'anin surorin Makka suna koyar da tauhidi ne, tana koyar da tauhidi, tana koyar da ikhlasi. Mun karanto ayoyin da ke magana game da ikhlasi, kuma mun ji koyarwar ta da take muhawara ga mushrikan Makka da nuna mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam, tasliya gare shi. Na gaya muku farkon sura cewa wasu malamai sun ce wasu ayoyi Madina suka sauka ciki, su ne waɗannan ayoyin da za mu karanta. Haka waɗannan ayoyin da surar Makkiya ce, wasu malamai suna ganin waɗannan ayoyin da za mu karanta yau, to su kan Madina suka sauka, kamar yadda za mu ji daga wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce: "Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim." Ka ce ya ku bayina, ji Allah ya ce bayina waɗanda suka wuce iyaka wajen sabon Allah, suka wuce iyaka ga kansu wajen jawo aikin zunubi, wanda komi ake na zunubi ya wuce iyaka. La taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani daga rahama Allah. Ji waɗanda Allah zai kira, waɗanda suka yawaita sabo, suka yi sabo ya wuce wuri, sai Allah ya kira su ya ku bayina. Don tun kira na farko Allah ya nuna musu yana son su, yana tare da su, in suka yi tuba Allah yana son su. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu yawan tuba, ku dawo ku tuba, ku dawo ku gyara. To ina son ku, in kuka tuba, in kuka gyara, to za ku shiga cikin bayina. Zaka qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ka ce musu ya kai annabi, ina bayina, ina bayin Allah, ba wanda suka yi sabo ba, a'a, allazina asrafu ala anfusihim, waɗanda suka yawaita, suka yi ɓanna ko wajen sabo, sai da yi mubazzaranci wajen sabo. Kaga sabo kowane iri bai da kyau. Israfi, ana cewa israfi da wanda ya zo kana alwala sai ka yi ɓannan ruwan da suka wuce alwala, sai ka ce ka yi israfi ga alwala, babu kyawu. Inda kana cin abinci sai ka sa abincin da ya fi wanda ke kwadda kai, ka raga saura ka ci suwa, sai a ce ka yi ɓanna. Kaga wannan duk abubuwan ƙwarai ne. To yanzu ana magana saɓon Allah kai, wancan kisa yayi, wancan zina yayi, wancan sata yayi, wancan shirka da Allah yayi, ya wuce wuri a cikin ma, ya wuce wuri, yayi almubazzaranci wajen haka. Sai Allah ya ce la taqnatu min rahmatillahi, kada ku ɗebe tsammani daga rahama Allah. Saboda mai? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta dukkanin zunubai, dukkanin su. Inda Allah ya tsaya inna Allah yaghfiru dhunuba, a lalle Allah yana gafarta, da za a fassara dukkanin zunubai. Alif da la ta az-zunuba listigraqil jins, tana Allah na gafarta dukkanin zunubai, shine ma'ana inna Allah yaghfiru dhunuba, Allah na gafarta dukkanin zunubai. Sai Allah ya ce jami'an, dukkanin su.
Don haka Allah na gafarta dukkanin zunubai. Baka gane ba to dukkanin su ake nufi, kowane iri, babba da ƙarami. Kaga wannan ayat, don shi sahabbai, Abdullah bin Abbas ya ce arja ayatin fi kitabillah, wannan ita ce ayar da aka fi kowace sa mata tsammani a cikin littafin Allah. Yanzu Ayatul Kursi ita ce ayar da ta fi kowace girma a cikin Qur'ani. To ayar da wanda ya yanke tsammani, wanda yana ganin ni kan abin da ni na wuce wuri, ni kan babu ni babu aljanna, ni kan babu ni babu, duk wanda ke ganin haka nan, to wannan ayar ita ce mafi tsammani gare shi a cikin Alƙur'ani. Ga Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayina waɗanda kuka wuce iyaka wajen sako, wanda kuka wuce iyaka wajen yin zunubai, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Lalle lalle ya la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanki tsammani daga rahmar Allah. Ba a yanki tsammani daga rahmar Allah. Saboda me? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai dukkanin su. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah shine mai gafara, Allah shine mai rahama. Ibn Kathir ya ce hadhihi al-ayatu al-karima, wannan aya mai girma mai karanci, da'awatul li jami'il usati, wannan kira ne Allah ya ga duk masu sabon Allah, minal kafarati, na kafirai, mushrikai, waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa, bokaye, ɗan bori, duk waɗanda suka wuce iyaka, wa gairi, da wanda ma nasu bai kai kafirci ba, ila taubati wal inaba, zuwa ga tuba da komawa zuwa ga Allah. Wal ikhbari bi anna Allah yaghfiru dhunuba jami'an liman taba minha wa raja'a anha, da kuma ba da labari cewa Allah yana gafarta ma ga duk wanda ya tuba ya koma zuwa ga Allah, yana gafarta zunubai ne duka. Wa in kanat mahama kanat, ko waɗanne irin zunubai ne kuma komai yawan su. Wa in kafurat wa kanat mithla zabadil bahri, ko da sun yawa sun kai kunhan gulbi, sun cika ko ina, Allah yana gafartawa in dai an tuba. Don haka duk zunubin da kake ka tuba, Allah yana gafartawa, Allah yana karɓa. Za mu ji abin da ya auku wajen saukar da wannan aya, sababin saukar da wannan aya. Imam Bukhari ya rawaito cikin sahihi ne, ya ce haddathana Ibrahim ibn Musa qala akhbarana Hisham ibn Yusuf أن ابن جريج أخبره قال يعلى إن سعيد بن جبير أخبره عن ابن عباس رضي الله عنهما، Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce anna nasan min ahli shirki, akwai wasu mutane cikin ma'abuta shirka, cikin mushrikai, kanu qad qatalu fa aktharu, bancin shirkar da suka yi da Allah kuma sun kashe mutane, kuma sun yawaita kisa, sun yawaita kisan mutane. Wa zanau fa aktharu, kuma sun yi zina, sun yawaita zina. Fa atau Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam fa qalu, suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ce innal ladhi taqulu wa tad'u ilayhi la hasan, wannan abin da kake kira, wannan abin da kake faɗa da abin da kake kira zuwa gare shi abu ne mai kyau, muna jin daɗin shi. Law tukhbiruna anna lana anna lima alimna kafara, da dai zaka gaya muna akwai abin da zai goge zunuban da muka yi, waɗannan ayyukan da muka yi na zunubai da muka tara, mun yi shirka da Allah, mun yi kisa, mun yi zina da yawa, suna da kafara. Fa nazala, sai wannan ayat ta sauka ta wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara, wanda ke cikin Suratul Furqan. Wa nazala, kuma wannan ayat ta sauka, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sai wannan ayat ta sauka. Kaga sun yi shirka da Allah, sun yi kisa, sun yi zina, duk sun yawaita, amma da suka zo sai Allah tabaraka ta'ala ya nuna musu kada su yanke tsammani daga rahama Allah. Allah yana gafarta zunubai dukkanin su. Don shi kowane irin nau'in zunubi wanda ya fi girma aka samu wanda ya cikin Qur'ani ya Allah ya ambatai, sai ya ce amma in ka tuba ina karɓar tubanka. Allah ya ce mai cikin Suratul Nisa'i, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Allah ce ne illal ladina tabu. Allah ce munafukai ne, munafuci shine kiyayya ga Allah, kiyayya ga Annabi, kiyayya ga Qur'ani, kiyayya ga mu'mine, ka ɓoye ta ciki, ka fito ka nuna ma mutane. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Sai su laɓe tare da mushrikai, kasance ka fi son kafirai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka fi son kafirai da muminai. Kaga wannan babban zunubi ne. Allah ce suna can ƙasa ƙasan wuta. Sai Allah ya ce Illal ladina tabu, sai wanda suka tuba. Don haka ko munafuci kake yi, in ka tuba Allah ya karɓi tubanka. Wanda suka ce Allah uku ne, Allah ɗayan uku ne, Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Lalle wanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafirta, babu wani abin bauta sai Allah, idan ba su tuba ba azaba mai raɗaɗi za ta same su. Sai aya ta gaba sai Allah ya ce yanzu ba za su tuba zuwa ga Allah ba su dawo? Cewa suka yi Allah uku ne, amma Allah ke lallashin su ba za su tuba ba. Wanda suka kakkashe muminai bayan kafirci kuma suka kashe muminai, sai Allah ya ce innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati, sai ce mai thumma lam yatubu. Wanda suka kashe muminai, suka fitini muminai maza da muminai mata, sai Allah ce in ba su tuba ba suna da azabar jahannama, suna da wuta mai kuna. Kaga wannan ya nuna cewa kowane irin zunubi kai, Allah kiran ka kai ka tuba. Don haka mun yi zunubai ƙanana da manya, to duk sai mu komo ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu neme shi gafara, Allah ya gafarta muna. Wannan ayoyin sun sa mutane da yawa suke sahabbai, wasu suna akan kafirci har sun yi ridda. Da aka saukar da wannan aya sai suka yi ba da tsauri, suka dawo, suka ji cewa lalle wannan ayar da su take. Abdullah bin Umar yake ba da labari, yake cewa daga mahaifin shi Umar bin Khattab, yake cewa kunna naqulu, ya ce mun kasance muna cewa mallahu biqabilin man iktatana, Allah ba zai karɓa ba daga duk wanda ya ridda. Cikin sahabbai an samu wasu cikin farkon musulunci to ana Makka, kamar irin su Ayyash bin Abi Rabi'a da Walid bin Walid suka da Hisham bin al-As suka ji wahala, sun shigo musulunci, amma wahala da ake azabtar da su Bilal da su Suhaib da su, sai suka yi ridda, sai suka ce muka za mu koma domin wahala. Sai Sayyidina Umar ya ce sai muka dinga cewa Allah ba zai karɓi su, malla kunna naqulu mallahu biqabilin mimman tutina, wayannan da aka fitine su suka koma ga addinin su, Allah ba zai karɓa da gare su ba sarfan wala adla, Allah ba zai karɓi farilla ko nafila ko ƙaramin aikin su ko babba, Allah ba zai karɓa ba, wala tauba, ko sun tuba Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Zai ce arafullah, sun san Allah, sun shigo musulunci, sun san musulunci, sun maraja ilal kufuri, sannan suka koma kafirci, li bala'i asabahu, saboda ɗaya wani bala'i da ya same su, saboda ana wahal da su. Halan ba su ga su Bilal ba, ba su ga su Suhaib ba, ba su ga su Ammar ba, ga suna ana ta wahal da su, su ba su fita ba. Tunda suka koma ko sun tuba Allah ba zai karɓa ba. Qala, sai na Umar ya ce wa kanu yaquluna zalika li anfusihim, su ma su Ayyash haka suka ce makawuyan su da su Wale, su ce muka musu yanzu ko mun tuba Allah bai karɓa, saboda mun fa san abin nan gaskiya ne, har mun shiga wahala ta sa muka fita. Qala, sai na Umar ya ce falamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-madinata, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya dawo Madina, anzalallahu fihim wa fi qawlina, sai Allah ya saukar game da su game da mu abin da muke faɗi, wa qaulihim, da cewar da suka yi, li anfusihim, ga kawunan su cewa Allah baya karɓar tuban su. Sai Allah ya saukar da qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Sai Allah ya saukar da wannan ayar. Da Allah ya saukar da wannan ayoyi, qala Umar, sai na Umar radiyallahu anhu ya ce fakatabtuha bi yadi fi sahifatin, sai ya rubuta wa'annan ayoyin da hannuna cikin wasu takardu. Wa ba'athu biha ila Hisham bin al-As, sai ya aika wa Hisham bin al-As, lokaci yana cikin wanda suka koma da shi da Ayyash da Walid, suna cikin wanda suka koma akan kafirci suna Makka, sai ya rubuta ne aika musu a matsayin wasiƙa wa'annan ayoyin dai. Qala fa qala Hisham, sai Hisham ya ce, Hisham bin al-As ya ce falamma atatni, lokacin da wannan wasiƙa ta zo min daga Sayyidina Umar, ja'altu aqra'uha bi Dhi Tuwa, sai ni dinga karanta ta ga wani rafi na Dhi Tuwa, ina ta karanta ta, fa usaidu biha fihi wa usawwitu, sai in ɗaga ido na ina ta tunani, in sunkuyar da ido na ina ta tunani wai mi wa'annan ayoyin ke nufi, wala afhamuha, duk ban fahimci abin da suke nufi ba, hatta qultu, har sai da nace Allahumma afhimniha, ya Allah ka fahimtar da ni wannan wasiƙar da Umar ya rubuto min, gane me take nufi. Qala, sai ce fa alqallahu fi qalbi annaha innama unzilat fina, sai Allah ya fahimtar da ni cewa fa saboda mu aka saukar da wannan aya, wa fi ma kunna naqulu fi anfusina, da abin da muka yi ta faɗi ga kawunan mu, wa yuqalu fina, da abin da aka yi ta faɗi akan mu cewa Allah ba zai karɓi tuban mu ba.
Qala, sai ce faraja'tu ila ba'iri, sai ni koma zuwa ga abin hawa na, fajalastu alaihi, sai ni zamna akai, falahiktu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, sai ni riski Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, ni ma ni tuba. Kaga ni amshi musulunci. Kaga har mutane sun shigo musulunci sun yi ridda, wannan ayar tassa suka sake dawowa, saboda Allah ya ce yana karɓar tuba. Ina ga kai da kila ba ridda kai ba, wasu zunubai ne kake aikatawa wanda Allah ya suturce ka tsakaninka da shi bai bayyana ba, saboda zai saboda yana jiran ka tuba kowane lokaci. To ka ji ga ayar da aka sauka suwa, ga kiran da Allah ke bayyana cewa ya kai bawa na, yana kiran ka yana cewa kai nashi ne, nashi kake. Yau ko mutum wanda yake da girma gare ka, kai yi mai laifi ya ce ai wani ɗana ne, ai wani nawa ne, ai wani nawa ne, sai ka ji ka jira laifi. To yanzu Allah ne ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, bai kira ka ba, kila kana sako kana sallah, kana sako ka ɗauki azumi, sai Allah bai ma kira ka da siffar azumi ba, da siffar sallar da kake, sai Allah ya kira ka da wancan saƙon, ya kai bawa na wanda ka wuce iyaka wajen wannan sako, kada ka yanke tsammani daga rahama Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Hadisi ya inganta cikin Musnad Imam Ahmad daga Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda rayuwa ta take ga hannun shi, law akhta'tum, da kun yi kurakurai, hatta tamla'u khatayakum ma bayna as-sama'i wal ardi, har kurakuranku su cika abin da tsakanin sama da ƙasa, thumma astaghfartumullah, sannan kuka nemi gafarar Allah, la ghafara lakum, da Allah zai gafarta muku. Saboda mu koma ga Allah, mu yi tuba na gaskiya, Allah ya fahimci da gaske muke. Wa shuruɗut taubati me? Annadmu ala ma fata, wan niyyatu ala an la ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya lahu min umrihi, wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Wannan sharadi uku da mai ahalar ya kawo. Na farko ya kasance kayi nadama. Wannan hadisi ne Annabi ya ce innamat tawbatu innaman nadmu tauba, hakikar nadama tuba ne, ka yi nadama ka gane abin da ni yoda na yi nadama, sannan ka yi niyyar ba za ka koma wannan zunubin ba ga abin da ya yi saura na rayuwarka, sannan ka bar saƙon in lokacin ka kai shi, ka bar saƙon, ka hidda wayarka, ka goge waɗannan kiɗan da a cikin wayarka da waƙoƙi, ka goge waɗannan hotunan da ba su da kyau da a cikin wayarka, ka nuna ma Allah ka tuba. Sannan wasu malamai suka ƙara da cewa ya kasance kafin rana ta fito daga yamma, kaga har yanzu muna wannan lokaci, kuma ya kasance gargara, wato ranka bai zo wajen fita ba, lokacin ba a karɓar tuba. Sannan in akwai haƙƙin wasu ne, ka mai san musu haƙƙin su, sai kasance kayi tubar zagar bunu, shi kai kayi naka, shi kuma Allah ya alƙawarin zai yi nashi. To kai baka isa kai naka ba sannan ka ce Allah ba zai yi nashi ba, domin Allah ya fi ka cika alƙawari, Allah ya fi ka karamci, Allah ya fi ka kyautatawa, kuma Allah shi ya ce a zo a shiga cikin wanga agreement, ka zo ka yi naka, to shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai cika nashi. Don haka qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, wannan ayat tana da daɗin karantawa, tana da daɗi a qiyamul layli, tana da daɗi a addu'a, tana da daɗi ka ji ana karanta ta, tana da daɗi ka ji ana fassara ta, cewa Allah na kiran masu sabo cewa bayi ne, kuma yana ce musu kada ku yanke tsammani daga rahama Allah, domin Allah yana gafarta zunubai dukkanin su. Allah shine mai gafara, Allah shine mai rahama. In za ku tuba, me ya kamata ku yi? Wa anibu ila rabbikum.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Allah ce wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku. Tubar ta kasance zuwa ga Ubangijinka, ka tashi daga kai sai shi, ka tuba cikin sujuda, ka tuba cikin tsakiyar dare, ka tuba inda babu mai ganin ka sai shi, ka koma zuwa gare shi. Wa aslimu lahu, ka miƙa wuya zuwa gare shi. Don haka mi Allah ka so, mi ne ka so, na bar wanda ne ka so don ya ci karo da wanda Allah ka so. Shine wa aslimu lahu, ka miƙa wuya zuwa ga Allah, ka musulunta zuwa ga Allah. Kafin yaushe? Min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsaru. Kafin fa azaba ta zo, in azaba ta zo fa babu mai nasartar da ku, ba mai iya taimakon ka ga Allah. Lokacin da rayuwa ta kawo ga wuya gargara, to lokacin ko ka tuba, tubar ka ba ta amfanin ka. Lokacin da rana ta fito daga inda take faɗuwa, ko ka tuba ba ta amfanin ka. Lokacin da azaba ta taho ga mutanen da azaba ke zo mata duka, ta azaba ta zo musu ta faɗo wa dutse, ko ai musu ruwan duwatsu ko tsawa, Ko wannan ko ruwan tufana, to in azaba ta zo yanzu ba a nasartar da ku, kuma lokacin ko kun tuba ba a karɓar tuba. Don haka tun kafin azabar Allah ta zo, wanda wannan lokacin kan ba ku samun mai nasartar da ku. Abinda ake gudu, abinda ake so, wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyawun abin da aka sauka suwa daga Ubangijinku, wa'azin da Qur'ani ke yi muku, wa'azin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi muku. To ku tabbata kun bi waɗannan abubuwa min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan, kafin azaba ta zo muku ba zato ba tsammani, wa antum la tash'urun, ba tare da ma kun sani ba, sai an nuna muku alama ga ta nan ta yi ba, haka za ta zo ba ku da masaniya ta kama ku. Kafin wannan lokacin ku tuba ku koma zuwa ga Ubangijinku. In lokacin ya zo ba, ga kiraye kirayen da za ku yi waɗanda ba su da amfani. An taqula nafsun.
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Allah ya ce an taqula nafsun, kada wata rayuwa ta zo ta ce, an taqula nafsun, kada wata rayuwa ta zo ta ce law anna, an taqula nafsun, kada wata rayuwa sai ya hasrata ce kai tona ya nadama ta alama farrattu fi jambillahi, ga sakacin da ni yi game da haƙƙin Allah, haƙoƙin Allah da aga kaina na in bauta mai shi kaɗai, kada in shirka da shi, na in tsaye da sallah, na in yi azumi da aka ce in yi, na in kame bakina daga cin mutuncin mutane, na in yi kaza. To kai cona, kai cona akan na yi sakaci ga waɗannan haƙoƙan. Wa in kuntu lamina sakhirin, kai a duniya fa na kasance cikin masu izgili ma. In ni ga mutum da wando ne in ce saki ka tsallake, in ni ga mace ta sa niqabi in ce ninja, in ni ga kaza, duk wasu abubuwa da Allah yake so, in ni ga mutum da gemu in siffanta shi da wata dabba, na kasance cikin masu izgili. In ni ga muminai in gaya musu magana da bata dace ba, in ni ga muminai mata in gaya musu, an ka ce ga abin da Allah ya ce a to sai dai in kaza aka son mu kasance, sai dai in kaza. Na kasance duniya ina cikin masu izgili, amma ga yanzu nan ina nadama. Ko kuma auta kula.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Aw taqula law anna Allah hadani, ko kuma rai ranar alkiyama ta ce da Allah ya shiryar da ni la kuntu minal muttaqin, da na kasance cikin waɗanda za su takawa. Ai Allah ya shiryar da kowa. Allah ya ce wa hadainahum najdaini, kowa mun shiryar da shi hanya ƙwarai da mugunyar hanya. An baka dama, in ka ga dama ka bi wannan, in ka ga dama ka bi wannan. In ka ce ai kaddara ta kawo ka, shi mai hana kaddara ka ɗauka ka dinga ka ɗebe idon ka mana. In ka ɗebe idon ka shi ma kaddara ne an rubuta, ba za ka yi haka nan ba. Ya hana kaddara ka sa ka ce baka cin abinci, ka zauna baka cin abinci, a sai ka bi kaddarar cin abinci. In idon kana ciwo sai ka bi kaddarar neman magani ka sa mata. A ce ka san kaddarori daban-daban ne. Baka in ka samu kuɗi baka cewa bari in ƙone su, ai kaddara ce, kaddara za ta sa in ƙone kuɗi na. Ko ka banka ma gidanka wuta, ko ka banka ma shagon ka wuta, ka ce kaddara ta. A'a, sai dai in kaddara ta cimma ka nemi wata kaddara da za ta sa ka farfaɗo. Za ka ba a kafa ma Allah hujja da kaddara. Domin me? Domin ya ba mutum irada wadda ya ka iya aiki da ita, ka yi na ƙwarai ko ka yi mugu da gare ka ne. An gane? Domin a nan duniya ba ka yi abin da ke cutar da kai ba kwata-kwata, ka san abin da ke amfanin ka ka yi, to na lahira shi ma haka ya kamata ka yi. Don shi mai ala ya ce wala yaqulu hatta yahdiyani Allah, mutum da cewa ni sai Allah ya shiryar da ni, fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlani wa tamsil basirati, yana cikin alamar taɓewa, yana cikin alamar yarbewa, yana cikin alamar toshewar basira. Mutum ya ce sai Allah ya shiryar da ni, ka ai haka. Shiryar nan shi a karanta ma ga abin da Allah ya ce ka jiya, to ka tabbata ka aikata. Aw taqula hina tara azaba.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Aw taqula hina tara azaba, ko kace in kaga azaba Allah kace law anna li karratan, da dai za a maida ni duniya, shine zai ce rabbi irji'un, Allah ka maida ni la'alli a'malu salihan. Allah ya ce kalla, ba za a maida kai ba. Kuma ko an tahi lahira, masu wannan yanzu sun ji ga abin da Allah ya ce ba su aikata ba, Ya an ta lahira su ga azaba, ko an dawo da su ba za su gyara ba. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu. Allah ce ko da an mai da su za su koma wannan abu, saboda ni sai ga yanzu an karanta musu za a yi haka, kuma Allah ne yake faɗin za a yi haka, amma ba su gyara ba. Don haka aw taqula hina taral azaba, ko kuma rai ta ce lokacin ta ga azaba, law anna li karratan, da dai za a sake mai da ni duniya, fa akuna minal muhsinin, sai in kasance cikin masu kyautatawa, in kasance cikin masu kyautatawa. Aya ban ƙara aya ɗaya, sai Allah ya ce bala qad ja'atka ayati.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Allah ce bala, ba haka ba ne, duk abin da ka faɗi ƙarya kake, ya maishe ka duniya za ka sake. Ba magana Allah bai shiryar da kai ba ne, Allah ya nuna maka hanya, Allah ya nuna maka hanyar shari'a tun duniya. Qad ja'atka ayati, ayoyina sun zo ma, fa kazzabta, ka ƙaryata, biha, da su ayoyin, ka ƙaryata ayoyin, wastakbarta, kai girman kai, wa kunta minal kafirin, ka kasance cikin kangararru masu kafirce ma ayoyin Allah, masu butulcewa, masu kin biya. Wannan shi kai don shi ka samu wannan sakamako. Allah ya sa mu cikin masu tuba, kuma Allah ya karɓi tuban mu. Kakka yadda ba a jinkirta tuba, ba kai adda gobe ba, ba kai adda anjima ba. Zunubin da kake yanzu ka tuba, ka tuban ma Allah. In shaidan ya jawo ka, ka koma wai ka koma tuban ma Allah. Amma baka cewa a tattara sai mun dawo hajji, a tattara sai babana ya dawo tahiya, a tattara sai na samu kaza, a tattara da na gama university zan shirya. Duk akwai masu faɗin haka fa, akwai masu faɗin haka, sai na gama university zan yi kaza, sai na gama kaza. Sai Allah ya karɓi ran mutum bai gama university ba, sai Allah ya karɓi ran mutum bai kai inda yake zai kai ba, sai ya kasance yayi nadama. In ka je makabarta, duk wanda akwance awa 24 suke nema su gyara, amma ba su same ta ba. Yanzu kai kana da ita jiya, kana da ita yanzu, ga Allah ya baka, ba sun san da Allah bai karɓar ka ba. Don ka taruwa ka koma na Allah a kowace sa'a. In shaitan ya fi ƙarfin ka, kai ba masumi ba ne. Don haka zai yi ka tasga, shi ɗaya tasga, haka ake ta faɗa. Ka koma dawowa ga Allah, sai Allah ya koma karɓar tubanka. Ka dage, amma kakka yi wayo da ce cewa bari in ta zunubai na, na san zan dawo in tuba. Irin haka sai ya kasance sai a hana maka damar tuban, sai ya kasance ka yi da na sani, ka yi hasara. Allah ya raba mu da na sani, Allah ya raba mu da hasara, Allah ya ba mu ikon tuba. Allah, ka san masu sabo muke a bayyane da ɓoye, Allah ka karɓi tuban mu. Allah, mun tuba, Allah ba mu sakewa. Allah, mun saba maka da abin da muka sani, mun saba da abin da ba mu ma san sabo ba ne. Ya Allah, duk muna tuba gare ka, Allah ka karɓi tuban mu. Allah, in ba ka karɓi tuban mu sai da za mu yi da kanmu ba. Allah, ba mu tuba zuwa ga kowa sai zuwa gare ka. Allah, ka karɓi tuban mu. Allah, ka yafe mana zunuban mu. Ji addu'ar da Annabi ke yi: Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir. Yace ya Allah, ya Allah, ka gafarta min abin da ni gabatar ni a baya, da abin da ni jinkiri wanda zai zo, da abin da ni a ɓoye, da abin da ni a bayyane, da abin da ni wuce iyaka wajen yi. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim wa ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta alam bihi minni, da wani abu da kai ka fi ni sani ne, ni ina yi ban ma san zunubi ba ne, ya Allah ka yafe ni. Haka Annabi ke addu'a. Allah, muna roƙo Allah ka yafe mana wa'annan abubuwan duka. Kuma wannan ta kasance ta addu'an mu cikin Ramadana da wajen Ramadana, ko da yaushe mu ji masu sabon Allah muke. Ka ai wata sa'a da zaka ji ai ni yanzu na ƙwarai ne, ai ni yanzu na bar sabon Allah, ni yanzu na gyaru. To lokacin shedan ne ya hau kanka ya kawo maka ka faɗi waɗannan kalmomin. Allah ka gafarta mana, Allah mun tuba, abin da mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ka shafe cikin zukatanmu, ka shafe cikin zunubanmu, ta kana cikin littafanmu, ka shafe mana zunubai. Akwai tambayoyi? To a karanta. Allah ya samu.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wannan ya ce tambayoyin Facebook ne. Wannan ya ce, assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya ƙara malam imani da nisan kwana mai albarka. Tambaya ta a nan shine, ta yaya iyaye mata za su ɗauki niyyar azumin Ramadana? Shin 30 ko 29 za su ƙulla niyya, ko kuma za su cire kwanakin hailar su sai su yi niyyar sauran kwanaki, ko kuma a bayani yake? A sha ruwa lafiya malam, ina godiya.
Shi azumin watan Ramadana ana ɗaukar niyya ne da daddare. Man lam yubayyit siyama fala siyama lahu. Wanda bai kwana da niyya ba bai da azumi. Menene niyya? Ka kudurta cikin ranka zan yi azumin watan Ramadana gaba ɗaya, 29 yayi ko 30 za ka yi na watan. Ita ma haka za ta yi, za ta kudurta za ta yi azumin watan Ramadana. Idan uzuri ya zo mata, yanzu uzuri ya zo mata, tana da niyyar ta azumci ran Talata da al'adar ta bata zo ba, amma al'adar ta zo, uzuri ya zo mata. Ba ta cewa banda ran Talata da Laraba da al'ada, a'a. Kai ma zai yi tahiya ko rashin lafiya ta kama ka, ba ka cewa banda kaza ka yi azumin watan Ramadana kwana 30 ko 29. Yanzu fa in al'adar ta ki zo mata a Ramadana, dole ta azumci 30, dole ta azumci 29. Don haka za ta yi niyyar ɗaukar azumin ne, za ta yi niyyar ɗaukar azumin, za ta yi na watan ne gaba ɗaya. Lokacin da uzuri ya zo mata na al'ada, ko uzuri ya zo mata na rashin lafiya, uzuri ya zo maka na rashin lafiya, uzuri ya zo mata ko ya zo maka na tafiya, sai ka aje azumi saboda wannan tafiya, sai ya kasance cewa in ka tashi za ka yi niyyar rankawa, amma azumin wata gaba ɗaya ake niyya. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya ta biyu, wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ni ɗan Najeriya ne, amma ina kasuwanci a ƙasar Nijar. Ina sayan kaya da kuɗin Najeriya in sai suwa da sefa. To malam, yanzu zan fitar da zakka. Shin da nisabin Najeriya zan yi amfani ko kuma da na sefa?
Babu nisabin Najeriya, babu na sefa. Duk nisabi, nisabin zinari da azurfa akwai. Duk inda dukiyarka ta kai nisabi, ta kai dinari 20 ko dirhami 200, to ta isa zakka. Don haka za ka samu babu bambanci, duk ana laƙa su ga dala ne. Da nisabin naira da nisabin sefa duk suna koma ga dala ne. Za ko za ka samu, in an samu ɗan bambanci, ɗan bambanci kaɗan ne, kuma kila za a samu bambancin canji ne na ɗan kaɗan, bai hana maka nisabi. Misali, kila ce da naira, misali in kuɗinka sun kai miliyan 3, da sefa in kuɗinka sun kai miliyan 3 da dubu 20 ko da dubu 30, kaga babu bambanci. In ka tashi abin da gare ka, za ka canza naira da gare ka, ka canza sefar da gare ka. In Nijar za ka hidda zakka, in Najeriya ka canza da kuɗin da kake a wannan gari, sai ka raba 40, kashi ɗaya shi na talakawa. Da kuɗin da kake da shi na naira, da wanda ke da shi na dala, da wanda ke da shi na saifa, da fili da ka saye domin ka sai suwa, da gida da ka saye domin ka sai suwa, da motoci da ka saye domin ka sai suwa, da kayan shago da ka saye domin ka sai suwa, duk sai a yi lissafi. Ya shiga wasu manyan 'yan kasuwa, in lokacin zakkar su ya kai, za a yi kamar kwana 2 ba a buɗe shago ba. Ana lissafi a ga mi a ciki, mi akwai ga hannu, mi aka za ce rana ce ta lissafi, sannan a yi zakka. Duk abin da ka saye wanda za ka sai suwa, bancin wanda ka saye don ka yi amfani, ba ka fidda zakkar gidanka, ba ka fidda zakkar motarka, ba ka fidda zakkar fili da ka sai ma 'ya'yanka, ba ka fidda zakkar fili da ka saye domin ka gina ka zauna, ba ka fidda zakkar tufafinka, ba ka fidda zakkar duk wani abu da ka saye domin ka yi amfani da shi. Amma wanda ka saye kana jiran ya tashi ka sai suwa, wanda ya saye kana jiran nan gaba ka sai suwa, to su aka tattarawa sai a fi san musu zakka. Wallahu ta'ala a'lam.
Ta ƙarshe ya ce, assalamu alaikum, ni likita ne, kuma matan aure da yawa na zuwa in yi wa yaransu allura. Idan allurar 2,000 take, sai su ce wa mazajensu 4,000 take. Daga baya sai su zo su amshi 2,000. To malam, ya matsayin wannan a shari'a?
A ba daidai ba ne. Idan su can wasu wasu suka yi, suka ansu 4,000 su, ko ka sani babu ruwanka, ka ƙyale. Amma ya kasance da kai an ka haɗa bai yi ba, aka haɗa da kai shi bai yi ba. Amma ya kasance cewa can sun yi abin su, sun an so sun yi abin nan, wannan insha wannan babu laifi gare ka kai ko ka sani. Wallahu ta'ala a'lam. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Saka alheri.
Alhaji Abba.